Kwararar alheru. Alheru su zo ba ƙaƙƙautawa, faral ma ruwa ya kwarara da yawa ba ƙaƙƙautawa. To ita faira babban abin da ta sa a gaba shine kwarara alheru ga halitta. Shi yasa wanda duk yake ɗan faira, babban abin da zai tunani a kullun ɗinsa, ba a kullum ba ma, a duk sa'a ɗinsa, kai ba a sa'a ba, a duk mintinsa, wani alheri yake ga halitta Allah. Shi a kansa wani alheri yake ga kansa, tunda shi ma dai halitta ce daga halitta Allah. Inna li nafsika alayka haqqa. Shi yasa lalle lalle a koyaushe kuma shi wa ba abin dubawa a nan, duk fa abin da za ka yi a wannan rayuwar ne, duk abin da za mu iya kasa wannan rayuwa, in aka wuce wannan rayuwar ba fa mu da daman mu ƙara. Duk abin da za ka yi na alheri a wannan rayuwar ne, in aka wuce wannan rayuwar shi kenan kuma sai dai karɓar sakamako. A koyaushe, misali kamar malaman tattalin arziki, economics, suna magana cewa a koyaushe abin da ake da shi, resources ɗin da ake da su, a yi optimizing ɗin amfani da su, ya zamo an yi amfani da su matuƙar yadda za a yi ƙarshe a yi maximizing ɗin amfanin da su. To mu a wannan rayuwar, ai babban abin yi kenan, duk damar da muke da ita mu tabbatar mun yi amfani da ita har zuwa ƙarshe don lahira ta kyau. Idan ba mu yi haka ba, ba mu riƙe faira sosai ba, tunda faira yawaita alheri. Babban alheri ba irin kai wa kanka, kai wa bayan sauran halitta Allah, kai wa sauran halitta Allah. Shi yasa koyaushe hatta malaman mu ko tafsiri suka zo yi suna faɗar hadisi, sai su fara da hadisi: "Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Shi yasa a koyaushe ka ringa tunani, a yanzu ɗin nan me nake wanda halitta Allah za ta amfana? Me nake yi wanda halitta Allah za ta amfana? Akwai hanyoyi da yawa, kowa da irin yadda Allah ya hore masa. Yau cewa baka da kome bai hana halitta Allah ta amfane ka ba. In kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da niyyar cewa duk abin da ke damun halitta Allah, Allah ya yi. Ka kama wata hanya da zai zamo duk halitta Allah suna amfana ka. Suna amfana ka. Akwai wani salati ma wanda daman shi a fili ya fito da haka.